Da dama daga cikin mutanen da suke shaye-shaye sun fara ne saboda faɗawa cikin wata damuwar da take damunsu. Sai a ɗora su a kan layin shan kayan maye domin kawar da damuwarsu. Wannan gajeren tunani yana samar da gajeren mafita ta wucin gadi ne mai cike da hatsari. Idan ka sha abun ka bugu, damuwarka za ta kau. Idan kuma abin da ka sha ya sake ka, sai kuma damuwarka ta dawo. Haka za ka yi ta yi, ita damuwar ta tafi gaba ɗaya, shi kuma shaye-shayen yana nan. Shaye-shayen ya zawo yanzu shine damuwarka, baka da wata natsuwa sai ka sha. Nan zai maƙale a tare da kai. Ɗaya bayan ɗaya yana raba ka da abubuwan da su ne kai. Mutuncinka, kimarka, amanarka, addininka, masoyanka, kai har daga ƙarshe sai ya zamto ya raba ka da hankalinka. Duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin damuwa, to ya sani kamar yadda damuwar ta zo, haka zuwa lokaci za ta tafi a yi kamar ma bata zo ba. Kada mu ɗauki matakin rusa rayuwarmu ta hanyar ta'ammali da kayan shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi domin gudun ɓata rayuwarmu ta gobe.